Sannan 'yan uwa, mu ci gaba da haƙuri da addu'a kan Allah ya yaye tsananin da ake ciki. Sha'anin harkar canjin kuɗin nan, an shiga cikin tsanani duk da ƙoƙarin da ake yi, amma al'amarin ya ci tura domin yawan jama'a da ake da su. Har yanzu al'amarin nan bai kai ya zuwa ga, wato ya bai kai ya zuwa ga samar da wadata da isuwa ga mutane ba, musamman wannan nahiya ta wannan ƙasa da an saba da mu'amala da kuɗi, ba a saba da mu'amala da banki ba. Kuma gashi su kansu tsarin bankunan sun zamanto cewar harkar sadarwar tana karyewa, kana ƙoƙarin transfer ta gagara, kana neman inda za ka, yanzu waɗansu suna neman abin da za su yi cefanen gidansu, sun rasa abin da za su saya domin su yi cefanen gidansu, don saboda wanda yake cefanen shi baya karɓan transfer, ba shi da POS. Wanda kuma inda kuma zai je ya bi layi a bashi POS ɗin, sai a je a yini ba a samu wannan kuɗin ba. Saboda haka yaushe aka zo aka yi cefane, aka zo aka kawo ma yara abin da za su ci? Wannan tsanani muna kokawa ga Allah jalla wa'ala, kuma muna kiran a hukuma a san halin da jama'a ake ciki, ana cikin tsanani. Wannan ƙari da aka yi, madalla da wannan ƙari da aka yi kira kan ai wannan ƙari, malamai sun yi kira kuma an amsa wannan kira, madalla da wannan amsa kira da aka yi, amma ai ƙoƙarin wadatarwa, don waɗannan kuɗaɗe har yanzu ba su wadata ba. Bankuna ana da labarin yadda suke, yawanci bankunan nan waɗanda aka yi wannan tsarin domin wato ai maganin abubuwa da suka yi na almundahana, to yawanci bankunan a hannunsu suke, manajojin bankunan yaransu ne, in ma an kawo kuɗin kai musu suke kai ma har gida. Saboda haka waɗanda suke shan wahalar waɗanda ba su da wannan damar ne, wanda za su je su yi na ATM ko su yi ne a hall ɗin banki, amma ba su samu biyan buƙata ba, su dawo gida babu abin da za su iya riƙe, babu abin da za su yi cefane da shi na wannan rana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi, kuma muna kira ga hukuma a kula, a san halin da mutane suke ciki, a ɗauki matakai. Wannan masallacin an zo an ce an zo an yi sati mai zuwa, satin da ya wuce an ce ya isa kenan. To wuri da ake taro kamar wannan, da masallatai da ake taro, a ce masallaci ɗaya in aka yi sau ɗaya a cikin wannan tsawon lokaci ba za a sake yi ba, kuma waje ne da jama'a suke tattaruwa, to ai ba ɗauki tafarkin, ba ɗauki hanyar sauƙaƙa ma al'umma ba. Idan dai haka za a yi a dukkan masallatai da kasuwanni, a ce dan an je an yi sau ɗaya, dan an je an yi sau ɗaya kawai shikenan an ba su abin da suke buƙata. A duba jama'ar da ake ciki a cikin wannan ƙasa, a duba halin da al'umma suke ciki. Yanzu a sauran wurare har ya kai cewa yanzu mu'amala ake da sefa, ba mu'amala ake da naira ba, saboda babu naira ɗin, saboda an riga an saba da mu'amala da kuɗi. Don haka wannan abubuwa muna kiran hukuma da su san halin da ake ciki, kuma su ɗauki matakan da suka dace domin a share matalakawa hawaye, a kawo sauƙi akan abubuwan da suke ciki, tare da itikadinmu cewa babu mai yayewar baƙin ciki sai Allah, babu mai kawo mafita daga cikin dukkan tsanani sai Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo kyakkyawar mafita ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.